Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Al'umma da suke cikin wannan gida mai albarka, ina fatan mun waye gari lafiya. Alkhairin da ke cikin wannan yini Allah sa da mu da shi, sharrin da ke ciki Allah ya kiyashe mu, alfarma sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Na'am, daga ƙaramin almajirin ku yau ma dai kaman kullum ga mu ɗauke da wani gagarumin sirri. Wannan sirri ne na jalabi la shakka fi, wanda dukkanin wanda yake cikin ƙunci na damuwa dangane da in dai matsalar ka ta layin kuɗi ne, to dan Allah dan Annabi ayi ƙoƙari a aikata wannan sirri. Wallahi wallahi wannan sirri la shakka fi. Dukkanin wani wanda ma'abocin harkar makaranta ya san wannan surar na wannan na hadimi wanda zan sake a na wanda yake ɗauke yake tasarrafi da wannan sirri ɗin na sunan wannan hadimi ɗin ya ajaza hafashiya ilu. Wannan shi kaɗai wannan sunan hadimi ɗin, yayin da in ka ja addu'a ka yi addu'an ka bayan ka gama, ana karanta shi ƙafa 11 domin neman mustajaba akan abin da ka roƙa kana so Allah ya amsa maka shi. To insha Allah ana karanta shi ƙafa 11. To insha Allah, amma ba wai shine wanda nake bayani ba akan wannan, wannan shi na ba da shi kaifiyar shi ne daban kenan. To insha Allah wannan takarda da zan tura yanzu a ƙasan wannan hatimi da akan ƙasan wannan bayani ɗin wadda take ɗauke tare da wannan hatimi. Insha Allah ana rubuta wannan hatimi ƙafa uku uku ana sha. To amma ranar lokacin da za a fara wannan aiki ana neman kaji guda uku. Idan aka nemi kaji guda uku nan za a yanka su, guda biyu za a yanka daga ciki, biyun za a yanka a yi sadaka da su, ɗaya kuma da ran shi haka za a bayar da shi sadaka, sai a shiga wannan aiki ɗin. Ana karanta wannan sunan hadimi na ya ajaza hafashiya ilu, ana karanta shi ƙafa 20,000 daidai. Kullum haka za ka rinƙa yin wurdin tsawon sati ɗaya. Wannan hatimi ɗin kuma za a rinƙa rubuta maka shi ƙafa uku uku kana sha tsawon kwana 7. To insha Allahu za a sha mamaki wajen jalabi haka alkhairai da za a tarar. Insha Allahu ba yawa wannan sirri ka yi shi kamar farkon shekara, ka ga shekarar yadda za ta kasance, abubuwa da za su buɗe maka na alkhairai masu tarin yawa. Amma ana so duk lokacin da mutum zai kasance zai shiga wannan aiki, ana so ka shiga da kyakkyawan tsarki, ya zamto jikinka dai ka tabbatar kana da tsarki sosai a tattare da kai. Insha Allah haka ake da buƙata domin ganin tasirinsa sosai. Ana karanta wannan sunan shine ya ajaza hafashiya ilu, ya ajaza hafashiya ilu. Ƙwarai kuwa haka yake. Allah taimake mu, Allah kuma ya biya mana buƙata, alfarma sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.